Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarkashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari jihar nan ta Borno, yayin da kuma masu saurare suka ci nasarar hallaka manoma kimanin guda huɗu a jihar ta Borno. Mai magana da yawun ciyaman ɗin local government ɗin ta Borno na Jiga ya fito fili ya bayyana cewa tabbas fa wannan al'amari ya tabbata cewa wannan fa kisa wato dai manoman duka guda huɗu sun rasa rayukansu game da wannan hari da aka yi jihar nan ta Borno. Masu saurare, ku gyara zama tsaf domin jin kalar wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu. Domin masu saurare kamar ku sai har labaran. Masu saurare, amma kafin da zama so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar mu na kuma albarka da ku subscribe da gurin mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Turƙashi ana wata gabata. Har yanzu dai 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya suna nan suna ta ci gaba da cin karensu ba babbaka iya sa ran su masu saurare, bayan da yanzu muke samun wasu rahotannin cewa tun wato dai 22 ga watan Oktoba watan da ya gabata wasu rikicin cewa fa 'yan bindiga ne sun kai hari jihar nan ta Borno, sannan masu saurare sun ci nasarar hallaka manoma kimanin guda huɗu. Masu saurare, al'amarin da zai ba mamaki ne nan masu saurare da wani kisa da aka yi, amma fa da alama ba kama ɗana wato dai faɗan ta'adda guda ɗaya ba. Masu saurare, a wani kuma da ya fa wato dai nasu ɓangaren jami'an tsaron, masu saurare, yanzu dai babu abin da suka bayyana game da wannan mutuwar mutane guda huɗu a jihar nan ta Borno. Masu saurare, wato dai shi kuma wato dai fa gwamnan nan na jihar nan ta Borno ba shi ma ba abin da ya bayyana, wato dai Umar Zulum. Masu saurare, ba manta ba tun bayan wato dai fa a ambaliyar ruwan da ta ɓalle daga wato dai fa wannan dam ɗin nan na Alau Dam, yayin da masu saurare wannan wato dai ambaliya ta lashe gidaje da dama a wato dai sansanin birnin na Borno da Maiduguri. Da masu saurare, tabbas wannan fa abu ne da ya kamata a ce a tsaya a duba, don masu saurare tabbas fa ciyaman ɗin wato dai local government ɗin nan ta Borno ya wato dai fa tabbatar da mutuwar wannan manoma kimanin guda huɗu a jihar nan ta Borno, bayan da wannan fa 'yan ta'addan da suka kai hari dai masu saurare al'amari suka yi ta faruwa. To masu saurare, a nasu kuma to dai fa al'amarin fa jihar nan wato dai jihar nan ta Sokoto da kuma dai Zamfara da Kebbi. Masu saurare, har yanzu dai suna nan suna fama da 'yan ta'adda. Masu saurare, a yanzu dai fa wato dai sojoji sun fara kawo sauyi a wato dai jihar nan ta Zamfara da kuma da fa Sokoto da Kebbi da kuma da Katsina, sakamakon wato dai an tura ɗan ƙaramin ministan tsaro da kuma dai fa Janar Christopher Musa domin ƙara tabbatar da tsaro. Masu dariya take da kawo da wato dai an hallaka Halilu Sububu, mai gidan wato dai Bello Turji Kacalla da kuma dai yaron wato dai Bello Turji wato dai Aleru. Masu saurare, kirkirar muka kawo ƙarshen labaran nan an zama a cikin labaran namu na anjima domin kama ku sai har labaran. Masu saurare, idan fa ba ka subscribe ba, za mu so an zama sai da kai subscribe da wannan mana alamar ƙara sanarwa don mu samu labaran namu a koda yaushe da mun ɗora. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah samu dace, amin summa amin.